Faruwa abin takaici. Wannan matsalolin ba wanda ba su samu, ba wanda ba sa cinye shi, kowa suna faruwa da shi. Ba a daɗe ba, kun sani, mutane a 'yan ɗariƙa aka tare su, aka musu yankan rago, aka hallaka su a Jos. Kowa ya sani wannan maganar, shikenan ta tafi, ta zama sai dai tashin zance. Ba daɗe ba, shugaban Izala sallama ɗaya a Jos, a Zamfara, aka kwantar da shi, aka sa wuƙa, aka yi masa yankan rago. Shikenan, wannan abun haka ya tafi, an kashe banza, sai tashin zance. Yanzu shugaban Izalar Kaduna a jihar Kebbi satin da ya wuce, shi ma abin da ya faru da shi kenan. Ashe in muna da hankali sai mu gane wannan matsalar bata bar kowa ba, kowa tana shafarsa. Sai dai duk wanda abin ya shafa shi zai fito ya yi ta kwakwazo shi kadai, sauran suna kallonsa ba ruwansu. In ya faɗa ma wannan, shi ma ya fito duk ya dubulbulce ita kwakwazo. Yanzu ku shugabannin addini, shugabannin ƙungiyoyi, shugabannin ɗariƙu a arewacin Najeriya, kuna ganin wannan hanyar, wannan gwadaban da muke kai shi ya kamata? Kuna ganin rashin haɗa kanku da samar da sauti ɗayan nan da kuke yi jan kafa a kansa ba cin amanar Allah ba ne? Ba cin amanar manzon Allah ba ne? Ba cin amanar al'ummar ku ba ne? Har yanzu ba mu ga wani shugaba cikin shugabannin ƙungiyoyin nan ya fito da gaske, ya tashi, ya mance bambance-bambancen saɓani, ya ziyarci wani takwaransa su tattauna akan yaya za a samar da sauti ɗayan nan da gaske, bisidqin wa ikhlas. Har yanzu ba mu gani ba. A ce shugaban Izala 1 ya samu shugaban Izala 2, ko Izala 2 ya samu shugaban Izala 1, su zauna suna tattaunawa, yaya za mu yi mu mance da bambance-bambance tsakaninmu don mu tunkari wannan matsalar da take neman ta ga bayan mu duka? Kuma mu a nan in mun samu matsaya, mu je mu samu shugabannin ɗariƙa mu tattauna da su ya za a yi haka. Amma fa kar ku manta, muna kallon ku, muna kallon wakilanku suna haɗuwa da junansu, suna tattaunawa akan matsalolin da suka shafi siyasa. Wani ra'ayi za ku ɗauka don ku cika aljihunku? Duk fa muna kallon ku. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ina rantsuwa da Allah, ƙarya ne, ƙarya ne wani da sunan addini ya saka rigar addini, don mu shine da'irar mu, wani kawai saboda biyan buƙatar kansa, muna kallon sa irin abin da kuka yi a 2023, duk mun san abin da aka yi, circular da ake rubutawa a tuttura, ga ra'ayin da za mu yi a ƙarƙashin ƙasa, a fito a tare 'yan jarida publicly a bayyana abin da ba shi ake yi a ƙarƙashin ƙasa ba. Ƙarya kuke yi. A 2027 ku yi wannan mu zauna da ku lafiya, ba ku isa ba. Sai mun hau mimbarin mu mun faɗi duk ƙungiyar da ta haka, ƙungiya kaza ta ci amanar al'ummar Najeriya, domin a fili ta fito ta ce kaza, amma a ƙarƙashin ƙasa ga abin da take. Mu ɗauko circular da kuka tura, da wanda kuka ce shi kuke goyon baya, da jam'iyyar da kuka yi endorsing, sai mun gaya wa mutane, mun faɗi cin amanar da kuka yi, mun tsine muku albarka. Billahi lazi mun shirya wannan, sai dai Najeriya ta tashi. Amma wallahi tallahi sai mun yi wannan. Haka suka yi a 2023, haka suka yi. To wani akan biyan bukatarsa don ya cika aljihunsa, ya sayar da al'umma, ya sayar da yancinta, ya sayar da tsaronta, ya sayar da tattalin arzikinta, kawai don shi zai biya bukatarsa, saboda ya hau motoci manya, ya gina dankara dankara gidaje, kana ganin su dukkansu multi-billionaires ne, kuma da jinin al'umma suka tara wannan, da cin amanar al'umma suka tara wannan abin da suka tara galibi. Ina faɗin wannan, duniya duka tana jina, kuma su sun fi kowa sanin me nake nufi. Har yanzu su fito da gasken gaske yadda muke ganin maƙiyanmu suke. Yanzu ka ɗau abin da ya faru a Oyo, ka duba darasin da za mu iya ɗauka inda muna da hankali. Yanda hankalin gwamnati, duk wani wanda ya isa, duk wani mai ruwa da tsaki ya kasa rintsawa akan wannan matsalar. Aiki suke tukuru lailan nahar, ya za su fita daga wannan matsalar? Ka duba barazanar da suka yi wa shugaban ƙasa tare da ɗan yankin su ne, cewa ya manta maganar zaɓen 2027 in dai ba a dawo musu da mutanensu ba. Ka duba mutanen da aka tura, wanda su ne ƙololuwa a cikin gwamnatin, aka tura su su je su lallashi mutanen Oyo. Aka tara shugabanni na gargajiya da na siyasa, ga saƙon fada shugaban ƙasa, ga kuɗi nan, da Allah ku yi haƙuri, ga abinci a raba ma iyalan waɗannan da abin ya faru da su. Sannan ga kalmomi irin kalimat ma'asula wanda suka saba, kalmomi masu daɗi na a lallashe ka, a kwantar maka da hankali. Duk aka gama wannan, suka ce ba su buƙatar wannan kuɗin, a tafi da shi.
Ba su buƙatar wannan abincin, a koma da shi. Mutanensu suke buƙata. Don haka in akwai abin da gwamnati take za ta musu su ji daɗi, shine a dawo musu da mutanensu. In ba a yi wannan ba, to mu da ku, ku jira mu, mu da ku, ga fili ga mai doki. Saboda sun san kansu, ai sun san da kuri'ar su shugaban ƙasa ya zama abin da ya zama. Duk wanda ka gan shi a fagen siyasa, da kuri'ar talakawa ya zama abin da ya zama. To mu ne talakawan, ku jira mu. Abin da fa suka gaya musu kenan da sauti ɗaya. Yanzu mu muna da wannan, mu mun fahimci wannan, muna iya yin haka. Gwamnati ta gane yaren ko bata gane ba? Ta gane, ta tashi tana yin abin da ya kamata ko bata yi ba? Wallahi ko ba a dawo musu da mutanensu ba, sun baza capacity. Ba haka ba ne? Sun nuna su daban ne, don mu ba a taɓa yi mana haka ba, kuma mu ma ba mu taɓa yin abin da suka yi ba. Ba haka ba ne? Yanzu da mu ne da an da abin tijara, da ya zama kasuwanci, wannan tsinan nan ya zaga ya je ya nuna wa gwamnati ba komai, muna nan muna shawo kan mutanenmu. Wancan ma ya zaga. Sai ka ga wanda fa ya fito daga cikin al'ummar shine zai je wai dan ya sami yardar gwamnati, ya koma yana cin amanar al'ummar tasa, yana shatale kafafunsu wai don gwamnati ta yarda da shi, don ya samu gindin zama. Ba mu ake yi wa haka ba 'yan arewa? To su mutum ya yi mana ya gani, wani ya yi haka ya gani, zai iya dawowa cikin al'umma. To wannan shine matakin da muke son al'ummar mu ta kai. Ba za ta iya kaiwa wannan ba kuma sai da haɗin kan malaman addini. Malaman addinin nan daga dukkan bambance-bambancen su, kamar yadda a wajen karɓo kuɗi suke mantawa da bambance-bambancen tsakaninsu, a maulidi ma a ƙasar nan, akan maulidi da wanda suka yarda da shi da wanda ba su yarda ba, duk mun gansu an tara su a fadar shugaban ƙasa, kuma suna zaune a ƙasa, matar shugaban ƙasa tana kan kujera, mun gansu. To yanda suke iya mantawa da bambance-bambancen tsakaninsu idan sun tashi cika aljihunsu, don Allah mu abin da muke roƙonsu, su manta da wannan bambance-bambancen akan maslahar al'umma. A ga wannan ya kusa da wannan, wannan ya ziyarci wannan, wannan ya ziyarci wannan. Kuma akan wannan fa ba wanda za a ware kowa, domin dukkan mu yan yankin ne. In ka ware wani, to sai a yi amfani da shi a cuce ka. Don haka hatta masussuka da yake sussuka tsiyarsa, wannan ba maganar aƙida ake yi ba, magana ce ta ceto yankin. In ba yankin ba ɗan Izala, in ba yankin ba ɗan Kalakato, in ba yankin ba ɗan Shi'a. Ba Shi'a zaka kalla ba, yankin zaka kalla. Yanzu maganar ya za a tsamo al'ummar, a tsamo yankin ne, shine maganar da ake. Ka daina kawo magana ai wane yana da aƙidar kaza, wane yana da aƙidar kaza. Ai kana zaune da Kirista ma wanda ya ce Allah uku ne, kuma ka haƙura kuna zaune da shi a haka. Ashe ba maganar aƙida ba ne, maganar makomar al'ummar mu ne da yankin mu. Saboda haka kowa a nan sai ka zo ka neme shi, ka tattauna da shi, don kar a yi amfani da shi a rusa ka. A samu sauti ɗaya mu fita daga wannan matsalar. Daga mun samu sauti ɗaya mun fita daga wannan matsalar. Wannan kiraye-kirayen a ce wannan shi a ɗaiɗaiku su yi, wa'annan su a ɗan ƙungiyar su su yi, ba zai kai mu ko ina ba, sai dai ƙara lalacewa. Saboda haka ‘yan uwa masu daraja, saƙon dai wannan huɗubar shine duk wanda yake tunanin wai 2027 ya shirya cin ganima na ya kawo gurɓatattu ko ya goyi bayan lalatattun mutane don shi ya samu biyan buƙatarsa, al'umma ta ci gaba da zama a wannan ƙangin da take ciki, na rantse da Allah, duk wannan mai mafarkin to ya farka, ƙarya yake yi, ba zai yiwu ba. Shi yasa na ce zaɓen 2027 do or die ne, ba gudu ba ja da baya, da izinin Allah sai gaskiya ta yi nasara akan ƙarya. Duk wani macuci da gurɓatacce, kaitansa ya shiga akunsa. Wallahi tallahi ƙarya yake, bai isa ba. Sai dai mu talakawa mu zaɓi waɗanda muka yadda mu za su wakilta, waɗanda za su je su tsaya a yi daka da su, a yi zage-zage da su akan 'yancinmu da makomarmu, su za mu tura a majalisa su je su wakilce mu. Su za mu zaɓa a matsayin shugabannin da za su riƙe ragamanmu su shugabance mu da izinin Allah. Wannan kuma ba gudu ba ja da baya. Muna roƙon Allah ya taimaki gaskiya da masu gaskiya, ya rusa ƙarya da maƙaryata. Muna roƙon Allah ya taimaki adalci da masu adalci, ya rusa zalunci da azzalumai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, yaƙi da ya dawo ɗanye sharaf a Gabar ta Tsakiya, Allah ya taimaki musulunci akan kafirci. Allah ka taimaki Iran akan America. Allah ka taimaki Iran akan Isra'ila. Allah ka taimaki Iran akan munafukai. Yanda aka yi yaƙin kwana 12 ka kunyata su, ya Allah, ka kunyata Amerika da Isra'ila. Aka yi na kwana 40 ka kunyata Isra'ila da Amerika. Allah, wannan ma da ya dawo sabo, Allah ka kunyata su yanda ka kunyata su a jiya.
Ya Allah, muna roƙonka a yau ma Allah ka kunyata su. Kuma insha Allahu ta'ala in za a yi ta wannan yaƙin har yau mata kunu, ba za su taɓa cin nasara ba, ba za su samu abin da suke buƙata ba. Kuma dama yaki akan abu uku ne, kamar yadda ya kamata mu lura da shi. Ka'ida ta farko: in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Yanda in an kashe muku kuke jin zafi, su ma haka in an kashe musu. In an rusa muku kuna jin zafi, su ma in an rusa musu. To kuma abin da yake faruwa kenan, suna kashewa ana kashe su, kuma abin da ake kashewa nasu yafi yawa. Sannan na biyu, yana cikin asasin nasara a yaƙi haɗin kai. Haɗin kai ɓangaren ku, ku samu haɗin kai a junanku. To in ka duba ɓangaren Iran, Allah ya haɗa kansu da su da dukkan magoya bayansu, cikin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kansu a haɗe yake, manufa ɗaya suka sa gaba, abu ɗaya suke yi, wanda wannan nasara ce. Amma su kuma wancan ɓangaren Amerika da Isra'ila, su a junansu ma kullum ana jin su a kafar watsa labarai tsineneniya suke. Trump ya ce Netanyahu kaza, Netanyahu ya ce Trump kaza, haka suke ta zage-zage a junansu. Haka kuma ɓangarorin jami'ansu, na wannan suna zargin na nan, na wannan ƙasar suna zargin waɗannan. Haka kuma munafukan Larabawa waɗanda suke goya ma Isra'ila baya, duk waɗannan duwalul Khalij ɗin, ƙasashen nan na Larabawa masu arzikin man fetur, su ma kaga a rarraba suke. Yanzu haka ma ƙasar Dubai ta je ta yi kidnapping na jiragen dakon man Saudiya, suna nan suna ta rigima. Dama haka makirci yake dodo. Sun gama tsiyatakunsu tare da haɗa makirce-makircensu tare, yanzu sun zo a junansu suna katilan makatula. Wannan ba su ga maciji da wannan, wannan suna faɗa da wannan, haka suke yi a junansu. To wayancan Allah ya ɗaiɗaita su, wanda wannan alama ce cewa za a yi nasara a kansu. Sannan kuma mu sani cewa dama yaki nasara daga Allah take. Waman nasru illa min indillah, waman nasru illa min indillah. Nasara ba ga yawa take ko ga ƙarfi ba, da yawa da ƙarfi sababi ne, amma asalin nasara a wajen Allah take. Kuma Allah ta'ala yana ba da nasara wa musulunci a cikin waɗannan yaƙe-yaƙe akan kafirci. Don haka muna roƙon Allah ya ci gaba da ba su wannan nasara. Mu ba abin da za mu iya yi illa mu ta musu addu'a. Muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala, Allah ya taimake su, Allah ya taimake su, Allah ya taimake su, Allah ya ɗora su akan maƙiyansu, munafukai da sauran kafirai wanda suke so su ga bayan musulunci a ko ina suke, Allah ya kunyata su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.